A cikin kasuwa mai sayan kaya ya zo ya ce ma mai kaya, "Barka da safiya, nawa ne wannan biredin?" Sai mai sai da kayan ya ce mishi, "Kai ma dai barka da safiya, wannan biredin ₦500 ne." Sai mai sayan kaya ya ce mishi, "Wai shin za ka iya karɓar ₦400 a matsayin wannan kuɗin wannan biredin kenan?" Sai mai sai da kaya ya ce, "Allan baran, ni fa ba zan iya sayar da biredi na ₦400 ba, amma zan iya sayar maka shi a matsayin ₦450." Kun ga ya samu sauƙin ₦50 kenan. Sai wanda zai sayi kaya ya ce, "Ok, zan iya sayan ta a haka." Sai mai sai da kaya kuwa ya ce, "To ba damuwa, kawo kuɗin, ni kuma ga biredinka." Yadda za ka faɗa haka da Turanci yana kan allo. Idan kana da sha'awar koyon Turanci sai ka dakata. Kafin nan ka like mana wannan bidiyon, ka taya mu sharing, kuma ka following wannan page ɗin saboda samun content na koyon Turanci ba ƙaƙƙautawa. Don haka mai saya, buyer, at the market, a kasuwa, buyer shine mai saya, sai ya ce, "Good morning, barka da safiya, how much is this bread? How much is this bread? Nawa ne wannan biredi?" Sai mai sai da kaya ya ce mishi, "Good morning, kai ma dai barka da safiya. It is 500 naira. Wannan biredin da ka gani ₦500 ne." Buyer, sai mai siya ya ce, "Can you take 400 naira? Wai shin za ka iya karɓar ₦400?" Seller, sai mai saidawa ya ce, "No, but I can give you for 450 naira." No, a'a, but I can give you, amma zan iya baka, for 450 naira, a matsayin ₦450. An samu sauƙi kenan ko? Sai mai saidawa ya ce, "Ok," sai ce hakan ya yi daidai. "I will buy it." To idan haka ne to dan saya. Idan haka ne to dan saya. Sai mai saidawa ya ce, "Thank you," which ma'ana na gode. "Here is your bread." Wannan shine biredinka. Kawai sai ya bashi biredin shi saboda ya bashi kuɗin, shi kuma ya sa mai biredin shi a kasuwa. Kana da sha'awar koyon Turanci, akwai number mu a bio, ka mana magana sai mu fara yin karatu da kai. WhatsApp kawai da ka yi. Ni ne Ɗalibu Rilwanu, wannan kuma shine zauren mu koyi Turanci. Sai mu sake haɗuwa karatu na gaba. A bar mu lafiya.